Wato harkar 'yan sandan harka ce wadda wannan 'yan tattaunawa ba ta ishe mu magana kan ta, maganan gaskiya. Amma dai farko in ka duba za ka cewa Najeriya yanzu haka mun kusan miliyan 220. Amma 'yan sandan Najeriya ba su kai 400,000 ba. Kuma kusan rabin wa'annan 'yan sandan ba ma aikin al'umma suke ba, aikin gadi suke na manyan ƙasa da aikin wani banki ko wani special waye waye da sauransu.
Wato ba ma manyan 'yan sanda bane ake magana a kansu.
No, 'yan sandan Najeriya ga baki ɗayansu ba su kai su 400,000 ba. 400,000. So akwai abin da ake kiransa police per capita a duniya. In aka ce maka police per capita, za a ce maka duk ɗan sanda ɗaya bai kamata ya yi gadin sama da mutane kaza ba. Idan ka ɗauki figure ɗin wanda I think United Nation ne suka fito da shi, in ka ɗauko Najeriya sai ka ga cewa kwata-kwata ba akan hanya ba kyau.
Wato idan masu sauraron mu za su fahimce mu, kana nufin kashe duk ɗan sanda ɗaya akalla ya kare mutanen Najeriya mutum kaza.
Akwai adadin da doka take buƙatar, ba kuma doka ba, na ce maka doka kamar policy haka, standards haka, wato a ƙa'ida ta governance, shugabanci.
Wanda suka yi haka suka samu ci gaba.
Yawwa, ka gane, ban da numbers ɗin yanzu domin yanzu muka fara wannan abu. Amma dai a taƙaice ina son cewa kawai 'yan sanda sun yi matuƙar kaɗan a Najeriya. Dan akwai guraren da zaka je ka ga ƙauyuka da dama amma babu ko outpost ƙwaya ɗaya. So saboda haka suna zama overworked. Me wannan yake nufi? Idan ya zama cewa ba su da yawa, za su yi aiki da yawa, tunda mutanen Najeriya suna da yawa. Aikin ɗan sanda zai averagely a Saudi Arabia misali ko a sauran ƙasashe, sai ɗan sandan Najeriya ya kusan goman shi. Saboda yawan mutanen da aka bashi wanda zai yi gadi. Kuma ɗan sanda, ba hukuma ta kai hukumar 'yan sanda muhimmanci a kowace irin ƙasa ce. Police, akwai inda ba su da sojoji ma kwata-kwata.
Tunda shi soja yaƙi aka san shi da shi.
Ba soja ga baki ɗaya a ƙasashen one of this I think western countries ɗin, akwai ƙasashen da ba su da masu soja kwata-kwata, ba sa yin su faɗa. Police ɗin su suke military aikin. Ka fahimta? Amma 'yan sanda suna da matuƙar muhimmanci. To sai zama cewa a Najeriyance sai zama cewa an karanta su, kuma sai zama cewa aikin su ya ƙaru, kuma sai zama cewa abin da ake ba su shi kuma bai taka kara ya karya ba. To kaga abin da nake nufi kawai yana cewa kenan dama ba mu shirya ba, kaman wasa ma muke yi a ƙasar nan gabaki ɗaya. Me yasa na gaya maka haka? Ɗan sanda idan bai zama comfortable, bai zama ya wadata ba, to dole sai ka buɗe kofofin matsaloli da dama. Jiya muka gama irin wannan hira da wasu 'yan jarida akan 'yan sanda suna tahowa daga wasu ƙasa da wata jihohi su shigo Kano su ɗibi mutane su mai da su wancan jihohin su je su musguna jama'a, ko kuma a kama jama'a sai suka bada kuɗin beli, ko ga 'yan sanda sun shiga kesa kesai na civil cases, ka gane, kesa kesai na bashi tsakanin mutane, su shiga su kama mutane su ci zarafin su, su yi abubuwa saboda dole sai sun rayu. Ba kuma ina son ci maka wai abin daidai bane, amma duk shugabancin da bai samar da 'yan sanda mafita, to dama dole ya bude ƙofa wannan abin ya faru kenan. Misali, ni na taɓa yin sakataren PCRC na Kano gaba ɗaya, 'yan sanda da jama'a, ƙungiyar nan PCRC. Na fahimci cewa wato muna da kusan, I think, divisions ko kuma police stations a Kano wurin guda 70 da wani abu. Amma sai ka samu cewa abin da ake aikowa police station a wata wanda za su kula da kansu, su zuba mai a inji tunda ba wuta gare ma kasan nan, su zuba mai a mota na patrol, su siyo takardu, su je su siyo abubuwa na gyaran toilet ɗinsu da suke amfani da shi. Kai kam tafiyar da rayuwa a wata guda 50,000.
Duk police station ɗaya kenan.
Akwai wanda yake gaya min, wani DPO ce min 50,000 ake bani. To 50,000 a ɗaya za ka kashe ta. To yanzu ina za ka samu sauran kuɗin aikin da za ka yi na sauran kwanaki?
Kana ganin wannan shi yake yawanci bayuwa ga sai dinga neman abu wanda yake bai dace ba kenan.
To kuma banda ma wannan, kafin ma mu zo nan. Yanzu kuma akwai inda ma kuma in aka saka ka guri mai tsoka haka suke cewa. Su kuma wasu suna can suna jiran dan sandan fa da kai shi zai zama kuma sai ya je ya kai wani abu na return. Ka fahimci me nake nufi kuwa? Su a ƙasan nan muna cikin muguwar damuwa. Ba mu shirya ba, wannan sector ce ƙwaya ɗaya. So idan ana son a ga daidai a Najeriya, wallahi wato bai kamata a ce ɗan sandan Najeriya ko mun ƙanƙantar matsayinsa yana karɓar kuɗi ƙasa da ₦500,000 ba. Saboda shi ne abin da zai ishe shi.
Ma'ana kana nufin a wata ko in ya gama?
Ya siyi a wata ɗaya. A wata ɗaya. Da shi da matarsa ɗaya, ka gane, da yaransa guda biyu ya kai su makaranta, bai ma isa ba. Ya kamata duk da haka ce akwai wasu abu na kiransa incentives. In ka kai yaranka makaranta ya zama cewa za a biya musu in ka kai, saboda kana sai da rayuwarka kai ma. Kwana ba su yi bacci ba. Yanzu akwai ɗan sandan da zai maka posting awa 48 bai je ya kwanta ba. Ka gane, mutanen mutane ne. Babu excuse ko justification for corruption a ka'idar doka da kuma ni kaina philosophy na. Ma'ana, cin hanci ba shi da mazauni a kowane irin aiki. In mutum ba zai iya ba, ya bari. Amma kowa nake a haka, dole akwai wanda in ba zai iya yin hakan ba, ba zai iya barin aikin ba, domin shi kenan gare shi, dole sai dai ya cin hanci. So in dai a shirye muke a ƙasar nan, muna so mu tabbatar abubuwa sun gyaru, sai an wa 'yan sanda wani.
To
To kuma abin haushi, sai dan sanda wai ya je aiki shekara 35, wai sai ya gama, wai sai a ce wai gratuity din shi wai naira miliyan 1.5 ne ko miliyan 2, kuma duk wata dinga shi naira 20,000. Me wannan yake nuna wa 'yan sanda da suke ciki? Kai ma za ka zo ka gama ka zama miserable. So har gara ma in yi cin zali, in yi komai, in tara kuɗi, domin in na gama dai ya zama ina da wani abu. Duk da kuɗin cin zali baya zuwa ko ina misali, amma in dai muna so mu magance ƙatotan matsalolin, wato manya-manyan matsalolin wannan ƙasar, sai mun wa 'yan sanda abin da ya kamata. Samar da tsaro. In suka samar da tsaro, wannan zai saka tattalin arziki ya bunƙasa, domin in ba tsaro ba tattalin arziki. 'Yan kasuwa su shigo, jama'a su zama comfortable. Yanzu akwai inda in ka je, duk inda ƙarfe 7 na yamma ta yi kuma dare an tashi, ba fa dan wai ba masu siye da siyarwa ba, akwai masu kayan saidawa, kuma akwai mai son ya siyi kaya bayan ƙarfe 7, amma ba zai fito saboda ba 'yan sanda, ba tsaro. Kwacen waya da ake ta yi ɗin nan akan duka irin wannan matsalolin ne. Ka fahimta? Matsaloli, wato abin ba za ka iya raba shi da, za ka iya haɗa shi da kowane irin sector na economy.
To har yanzu dai muna kan maganar zanga-zangan nan da aka yi. A cikin kalma ɗaya ko biyu, kana ganin zanga-zangan nan zuwa yanzu ta yi amfani?
Ai ta yi gaskiya, domin Ɗaya daga cikin manya-manyan amfanin zanga-zanga shine ta yi creating awareness.
Kenan an fara ɗaukar mataki?
Jama'a da yawa ba su san wannan halin da 'yan sandan Najeriya suke ciki ba. Akwai masu cewa 'yan sandan Najeriya su ma azzalumai ne, suna kaza kaza. Eh, haka ne, suna shiga haƙƙin mutane sosai. Amma wato adalci abu ne mai wahalar gaske. Adalci ba shine in san sanda zan ma adalci ko ba na son ka. Ka gani? In san kuma sanda wato zan kama ka da laifi in hukunta ka ko mun ƙaunata da kai, shine adalci ba. To ko mun rashin kyautawa wasu, ko mun cin zalunma, ai dai su ma nan ba kyauta musu ba. To sai mu tsaya mu gama wannan, mu gama kuma sai mu dawo kan su to kuma ba ku kyautawa. Ka fahimta? A ba su salary mai tsoka. A ba su pension mai tsoka. Ya zama cewa they are comfortable, they are happy, a ba su uniform mai kyau. Duk inda muka je duniya muna ganin 'yan sanda manyan mutane ne, shugabanni ne. Amma 'yan sandan Najeriya mabarata ne, almajirai ne. Ko Nijar ka je, baka isa dan sanda ya wai ka je cin hancin ma wani lokaci zaka bai, sai ka tashi ka je ka saka cin hancin a cikin wannan iko ake ce musu. Nan kwa dan sanda za ka gan shi a jigace mutum da inspector a nan kaga yana roƙon ka. Kai in kana kallon lokacin muna yara muna kallon Indian film, kana cewa inspector wannan ba inspector ba ƙaramin mutum ba ne. To amma inspector Najeriya ba. Ka gane me nake son gaya maka? This is wrong, ba daidai ba ne. So dole sai an yi wannan. To amma alhamdulillah, farko jama'a sun fahimci a inda ake a aikin dan sanda da wahalar da suke sha da kuma buƙata a musu adalci. Sannan kuma yau ɗin nan, yanzun nan kafin shigo cikin wannan gurin interview din, na ga shi Inspector General of Police ya aikawa Senate President memo inda yake buƙatar a yi amending ɗin Police Act. Ka gane ko? Da sauran dokoki wanda zai ba da dama wato a cire 'yan sanda daga abin da ake kiransa Contributory Pension Scheme, CPS. Shine babban matsala. A mai da su yanda 'yan uwansu suke na sojoji da sauransu, ya zama cewa pension ɗinsu wani abu ne wanda is determined, ka gane ko, by the existing pension laws na ƙasar nan.